Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa masoya Annabi alaihi salatu wassalam, mu ƙara godewa Allah da Allah ya azurta mu da san ma'aiki da san waliyai da salihan bayin Allah da duk wani masoyin Annabi kake ji dan uwanka ne musulmi. Ƙarya bata zame maka hanyar abinci ko hanyar cuwa-cuwa a addinin musulunci ko ka shiga rigar addini kai ƙarya ba. Duk mutumin da ya maka ƙazafi ya zo ya yaɗa ka kamar yadda ma'aiki ya faɗa, ya yaɗa wani kuskure naka na aikin zunubi ko ya yi maka ƙazafi ya ɗora maka a faɗin duniya, duniya ta ji ta gani ta shaida, to ma'aiki ya ce ba zai gushe ba har sai ya aikata wannan abun. Gashi alhamdulillah Allah yana tabbatar da tasirin ayyukan da Izala take jifan bayan Allah da shi yana tabbatuwa a kanta. Yanzu menene hukuncin mai ƙarya?
Kana ina aka samu mai ƙarya don a samu kuɗi? Kana ina? Ni an sami in yi ƙarya don a samu kuɗi, ba san kai ba, kuma ni ƙarya. Allah, shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi na nan da rai ne, shi ya sami ƙarya. Ni musibar su na gattawa shi na saka gana iya kaina. Bala'in su wurin kuɗi wallahi ba su gani. Ni an ka ce in hau mumbari masallacin juma'a na ɗaya in ce Alhaji wani ya ba da 100,000, lokacin 100,000 na masu kuɗi na hawa. An ka ce in ce Alhaji wani ya ba da 100,000, an ka ce in ci mai albasa, wallahi bai garin ga yana Saudiya. An ka ce in yi ƙarya bisa mumbari, ni ce Alhaji ɗan malam bai garin ga yana Saudiya, ce ni ce haka. Sai na wani ce jama'a Alhaji wani ya ba da 100,000, Allahu akbar, ba san ƙarya ta nawa ga ba.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce falaisa lillahi hajatan fi an yaɗa da'amuhu wa sharamuhu. Ma'aiki ce duk mutumin da ya kasance yana ƙarya musamman ta fannin addini, to ya raba gari da Allah. Allah hajatan, Allah ba zai karɓi aikinsa ba baki ɗaya, musamman ma ibada mai tsada irin azumi. Kaga in dai mutum ya kasance yana ƙarya musamman a cikin addini, to ba a karɓar ibadarsa, kuma in ya kawo wata fatawa ta addini ba a karɓa. A lokacin sabon ma'aiki alaihi salatu wassalam, idan ka zo da hadisi in aka san kai makaryaci ne, daga ranar da aka gane kai makaryaci ne so ɗaya, ba a ƙara karɓar hadisi a hannunka ko wata fatawa ko abin da ya shafi ilimi na addini. To ga Izala tsamo tsamo da bakinsu suke faɗa irin abin da suka shirya, Allah ya matse su. Kaɗan daga cikin sharorinsu da muke ci gaba da warware ma al'ummar musulmai kenan. Ga mai hankali yanzu sai ya gane gaskiya. Gashi kullum muna ta yin sharhi muna ɗorawa. Abin da muke ba muna yin sa don neman suna bane ko don a ce mu malamai ne ko don wata buƙata. A'a, mu ceto bayan Allah masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su gane abin da muka gane. Allah ya fahimtar da su abin da muka fahimta na san masoya manzon Allah da waliyai bayan Allah, su gane cewa waɗannan mutane masu da'awar musulunci maƙaryata ne, 'yan damfara ne, 'yan ciwa-ciwa ne, 'yan ci da addini ne, ba abin da basu jefi bayan Allah da shi bane irin waɗannan kalamai. Gashi yana tabbata a kankin kansu. Ka duba dattijo irin wannan da furfura da komai aka saka shi yayi ƙarya don a samu ciwaciwar addini. Yau idan kai ɗaga kai sanarwa ka ce wani ya bada 100,000 alhalin ƙarya ka yi, sai a ga ai kamar ɗaukaka ce tunda wannan ya bayar, kai ma an ja ra'ayinka ka kawo naka, sai a tattara duka a cinye da sunan asusun marayu ko kuma asusun taimakon masallaci ko addinin musulunci. Neman kuɗi ake yi tuƙuru. Wannan da ka gani zamba cikin aminci kenan da damfara. Abinda Allah ya haramta, ma'aiki ya haramta, ya ce duk wanda ya wannan to ya kwashe kayansa daga gaban Ubangiji. Yana daga cikin kisar ma'aiki alaihi salatu wasalam, idan yana ziyarar makabarta, daga cikin mutanen da ake wa azaba, idan ma'aiki ya saurara yana tambayar mala'ika Jibrilu menene dalilin da ake azabtar da wannan, sai ya ce ai wannan makaryaci ne, gashi an saka lauje cikin bakinsa an huda ya fito ta kunnensa, an yaga gefen kumatunsa da harshensa na gefen hagu, idan aka ciro daga nan za a mai da shi gefen dama kuma yagawa, kafin a gama yaga wannan Allah ya ɗinke wannan, haka za a ci gaba da azabtar da shi. Ma'aiki yake neman musu sassauci. Kaɗan daga cikin sharrin ƙarya kenan. Balle kai wa ɗan uwanka ƙazafi, ka kuma shiga rigar addini saboda ka samu kuɗi. Kawai daga ka zo ka wawantar da mabiyanka ka ce an samu abu kaza na taimakon marayu miliyan kaza da kaza, kai musu ƙarya, sai a takabbara wuri ya ruɗe. Kowa ya tunanin to bari ya saka nashi hannun jari a cikin taimakon addini. Ba ku san manya-manyan marayu kuke taimakawa ba, malaman ku so kuke taimakawa da sunan marayu, sun yi cuwacuwar addini, sun danne wata shari'ar sai a lahira. Kamar yadda kuka ji suna bayyanawa da bakin su, haka ranar kiyama za su zayyana wa Ubangiji abin da suka yi mai muni. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu gane.